Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na tara. Wanda ne Shirahi Usman inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel ke karanto maku. Kar dai a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Lokacin da Sarki Aryan ya bar gidan sarkin kasuwa Yimana ya kama hanyarsa tafiya gida, sai ya kama hanya yana mai tsala gudu a kan dokinsa, don haka cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidan sarautar tasa. Ko da isarsa sai ya kira sarkin gida ya umarce shi da ya kira masa dukkan 'yan majalisunsa da gaggawa. Cikin girmamawa sarkin gida ya amsa da an gama ya shugabana. Take ya kama hanya ya fice da gidan sarautar cikin sauri. Shi kuwa Sarki Aryan sai ya fice cikin gidan ya kama hanyar komawa cikin turakarsa. Duk inda ya gifta sai ya ga dakaru da hadimai suna ta rusunawa suna gaishe shi. Har ya iso cikin turakar tasa, ko da isowarsa cikin turakar sai ya shiga kewaye ya yi wanka, sannan ya fito ya tarar na hadimai sun ajiye masa abinci da abin sha akan teburinsa. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba ya zauna ya ci abincin, sannan ya shiga cikin ƙuryar ɗakinsa ya ɗauko wasu kayansa na yaƙi masu matuƙar kyau da kuma ƙwarin gaske ya sanya su a jikinsa. Su dai waɗannan kaya gaba ɗaya an ƙera su ne da zallan baƙin ƙarfe mai matuƙar ƙwari, kuma baya saka waɗannan kayan face zai fita gagarumin yaƙi. Yana gama saka waɗannan kayan sai akwatinsa ya ɗauko makamansa na yaƙi masu kaifin gaske irin wanda ake cewa ga yawa jini na wuce. Haƙiƙa waɗannan kayan da ya saka ba ƙaramin kyau suka yi masa ba. Bayan ya gama shiryawa ne ya kira wani badakare da ya je ya ɗebo abincin guziri ya kai masa jikin dokinsa ya ɗaure. Da jin haka sai badakaren ya kamu da mamaki kuma hankalinsa ya tashi sakamakon ganin irin shigar da ya yi ta yaƙi, sannan kuma da batun guzirin da ya ji ya ambata. Amma saboda kuɗin kada ya yi laifi sai ya ƙi yin tambaya, kawai ya juya domin cika aikin da aka umarce shi. Fitarsa ke da wuya sai Sarki Aryan ya biyo bayansa ya nufi hanyar zuwa fada. Duk inda ya gifta dakaru ne a tsaitsaye suna mamakin wannan yanayi da sarki ya shiga tsakanin jiya da yau. Kafin Sarki Aryan ya ƙarasa fada, tuni 'yan majalisunsa sun gama hallara, don haka sai ya musu bayanin cewa a yanzu lokaci ya yi da zai sami abokiyar rayuwarsa domin ya sayi magajinsa wanda zai gaji sarautarsa. Sannan ya yi musu bayanin masifar da take fuskantar duniya, wato bayyanar boka Sahibul Qub a jikin Yarima Walisu da irin haɗarin da yake da shi a duniya. A ƙarshe ya musu bayanin cewa ita wacce yake burin aura a yanzu ba kowa ba ce ba face Gimbiya Walisa, ya ga Sarki Fadagul Mannar. Yanzu haka ta fita daga cikin birnin nan ta tafi aikin da ke gabanta neman ɗan uwanta Walisu, don haka shi ma zai taimaka mata domin cika burinta. A ƙarshe ya shaida musu cewa zai bar riƙon karagarsa a hannun wazirinsa. Yana gama faɗin haka sai ya miƙa wazirinsa mai suna Yabulas kamban sarautar tasa, sannan ya umarci kowannensu da su kasance masu biyayya a gare shi. Haka dai Sarki Aryan ya yi musu bayanin da zai musu da kuma ban kwana kan cewa su taya shi da addu'a kan ya sami nasara kan abin da zai fita nema. Bayan haka sai Sarki Aryan ya kama hanya ya fice daga cikin gidan sarautar, dakaru da mutanen gari suna biye da shi suna koke-koke. Yana cikin tafiya ne ya yi arba da dakaru waɗanda suke sintiri a cikin garin don tabbatar da tsaro, inda ya tambaye su ƙofar da Walisa ta fita ta cikinta. Take kuwa dakarun suka nuna masa a cikin sauri, shi ma ya sakar wa dokinsa linzami ya nufi hanyar. Tun daga nesa dakaru masu tsaron ƙofa suka hango shi, sai suka yi sauri suka buɗe masa ƙofa ya fice daga cikin birnin. Ai kuwa fitowarsa ke da wuya sai ya ga sawun ƙafar dokin da Walisa ta hau. Cikin sauri ya kaɗa linzamin dokin nasa ya nufi hanyar cikin azababban gudu. Wannan shine abin da ya faru a birnin Shawana bayan Sarki Aryan ya fice daga cikinsa don neman Gimbiya Walisa. Al'amarin Gimbiya Walisa kuwa, lokacin da waɗannan kunaman suka afka mata da nufin su yi mata kaca-kaca da jikinta, sai ta yi sauri da sa takobinta ta kaɗe su da ita, sannan suka sake afko mata a karo na biyu, nan fa suka kacame da azababben yaƙi a tsakaninsu. Dajin ya cika da sautin kukan waɗannan kunaman wanda kan iya sawa dodon kunne ya yi bindiga. Kafin a ɗau wani lokaci mai tsawo, tuni kunaman sun yi mata rubdugu ta ko'ina suna neman su hana ta sakar saboda matuƙar yawansu. Shi kansa dokin da Walisa take kai, in ba don tana kare shi ba da tuni sun daɗe da hallaka shi.
Ƙasa kuwa ta dinga girgiza, ganyaye suka dinga zubewa a ƙasa kamar ana sassaɓe a gona. Ko za a ƙara ɗaukar wasu lokuta masu tsawo ana wannan fafatawar, sai Walisa ta fusata, nan take ta karanta waɗansu lasiman tsafi a fili. Ko da gama karanta waɗannan da lasimai, sai take ita ma tare da dokinta suka rikiɗe suka zama wata irin guguwa mai ƙarfi. Nan fa wannan guguwar ta dinga ɗiban kunaman nan tana yin jifa da su a sama kamar ana yin jifa da tsumma, sai dai ga kunaman suna yawo a saman iska sannan ta doka shi da ƙasa ko jikin bishiya. Amma duk wannan abu da yake faruwa sai ya zama na banza, domin da zarar sun faɗo ƙasa sai dai ga sun sake miƙewa tsaye sun karkaɗe jikinsu. Yayin da Walisa ta ko kaɗan wannan abu babu abin da yake a kansu, domin ko kaɗan baya cutar da su, sai kawai ta sake rikiɗewa zuwa ainihin siffarta, ta sake afkawa kansu tana mai kai musu sara da suka takobinta, su kuma ta kowane ɓangare kawo mata harbi da cizo suke ta ko'ina. Tabbas in ba dan tana da tsananin zafin nama ba da tun sun daɗe da sheƙe ta. Kuma babban abin da yake tayar mata da hankali shine ko kaɗan kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, don haka har zuwa wannan lokacin ba ta sami dama ta hallaka koda guda ɗaya ba daga cikinsu. Yayin da Walisa ta fahimci tabbas idan aka ci gaba da yaƙin nan a haka za ta iya gajiya kuma za su iya samun nasara a kanta, sai ta rikiɗe ta koma irin siffarsu, daga ita har dokin nata suka ci gaba da fafatawa a haka. Abin da ya bata mamaki shine duk da ta rikide zuwa siffarsu sai ta ga suna iya bambance ta a cikinsu. Hikimar da ta sanya Walisa rikidewa shi tana so ne ta yi amfani da wannan damar domin ta gano lagonsu ne, amma duk da ta aikata hakan sai shi ma ya zama na banza. Ana cikin wannan fafatawar ne kwatsam sai ɗaya daga cikin kunaman nan mai matuƙar naci ya shammaci Walisa ya ɗanƙara mata harbi a kan kafarta ta hagu. Nan take Walisa ta ƙwallar ihu mai ƙarfin gaske saboda tsananin zafi da zogin da ta ji, don ba shi ta dawo ainihin siffarta, ta yagi gefen rigarta ta ɗaure gurin da aka harbe ta, suka ci da fafatawar a haka. Amma duk da haka sai ta ki ba su damar da za su sami nasara a kanta, duk da cewa tsananin zafi da zugi suna yawo a jikinta kamar ana feɗe mata fatarta daga jikinta. Su kuwa kunaman ga su nan faɗa suke yi kamar ana da ƙara musu kuzari a jikinsu, domin babu alamun gajiyawa a tattare da su. Yayin da aka ɗauki wasu 'yan lokuta ana wannan fafatawar, sai ta ji jiri yana neman ɗibinta ta faɗi ƙasa. Ko da yin wannan tunani sai hankalin ta ya ɗugunzuma, domin ba ta san hanyar da za ta sarrafa tsafin ta yi tasiri a kansu ba. Amma da ta zurfa tunaninta sai kawai ta rikide ta koma baƙar wuta, take wutar ta afka kan waɗannan kunaman. A yi ko da faruwar hakan sai al'amarin ya sha bamban, domin take kunaman suka fara kamawa da wuta suna ƙonewa ƙulmus. Da ganin haka sai wutar da dinga bin kunaman da gudun gaske tana bin jikinsu tana ƙona su, su kuwa sai suna ka fara gudun ceton ransu domin yau sun ga bala'in da ba su taɓa gani ba. Tabbas gaskiya ne da ake cewa gaba da gaban ta wai aljani ya taka wuta, domin duk tsananin taurin kai irin nasu sai gashi suna gudu saboda ganin mutuwa murara. Wannan ita ce damar da Walisa ta samu a kansu, duk da tsananin yawansu sai gashi ya zama na banza, domin cikin ƙanƙanin lokaci Walisa ta gama ƙarar da su gaba ɗaya, ko da guda ɗaya bai tsira ba daga cikinsu. Haka kuwa daidai lokacin ne ta gama ƙarar da su ne jiri mai ƙarfi ya ɗebe ta rikito ƙasa daga sama saboda tsananin dafin da yake jikinta da kuma jigatar da ta yi. Cikin sauri ta kwance jakar da ke cikin ƙugunta, ta kwanto wani garin magani ta shafa inda ciwon yake. Take ta ji wani irin zafi daga daɗe sun ratsa dukkan jikinta irin wanda bata saba jin irinsa ba. Ba san sanda ta kwara da wani uban ihu ba, kawai lokaci guda sai ta faɗi ƙasa somammiya. Bata farka ba sai bayan rana ta faɗi, sannan kuma dare ya raba sosai a cikin dajin, hatta tafin hannunka ba za ka iya gani ba saboda tsananin duhun dajin. Ba komai ya janyo haka ba face dogayen bishiyu da kuma ganyayen da suke jikinsu duk sun rufe sararin samaniyar dajin, yadda ko da hasken farin wata ba zai sami damar iya ratsa su ya hasko cikin dajin ba. Ko da farkawarta sai ta ji wata irin kasala mai ƙarfi ta lulluɓe ta. Cikin ƙarfin hali ta samu ta miƙe tsaye. A lokacin ne ta ji wani irin ciwon kai mai ƙarfi ya kama ta. Kawai sai tunanin dokinta ya faɗo mata a cikin ranta, ko wani abu ya same shi. Da yin wannan tunani sai ta buɗe tafin hannayen da ta karanta waɗansu lasiman tsafi. Faruwan hakan ke da wuya sai wani irin haske mai ƙarfi ya bayyana akan tafin hannuwan nata.
Ko da bayyanan hasken, sai ta hangi dokinta a can nesa kaɗan da inda take, yana ta faman kiwo abinsa har yana harbin iska, da ka gan shi ka san babu abin da ya same shi. Take ta buɗe jakar guzurinta ta ɗauko abinci ta ci ɗan kaɗan, sannan ta sha ruwa. Tana gamawa sai ta lallaɓa ta ƙarasa inda dokinta yake ta hau. Wannan hasken na hannunta yana haska mata hanya. Tunda suka fara tafiya a wannan lokaci ba su ji sautin ko da ƙaramin tsuntsu ba, domin tun suka yi gudun hijira daga wannan dajin saboda bala'in waɗannan kunaman. Ko da suka yi nisa da fara tafiya, ba zato ba tsammani sai Walisa ta ji wani irin bacci mai ƙarfi ya sace ta ba tare da ta sani ba. Amma duk da haka wannan hasken yana nan yana ci gaba da haska hanyar. Hakan ne ya sa dokinta ya dinga saita wa kansa hanya ba tare da saninta ba, ya dinga shiga da ita cikin surkuɗi duk inda ya ga zai iya wucewa ta cikinsa. Sannu sannu kwana nesa har dokin ya zo giftawa da ita bakin wata babbar ƙasa wacce take ƙarƙashin mulkin wata mashahuriyar matsafiya wacce ake kira da suna Suzaila. Sarauniya Suzaila ta kasance mace mai kamar maza kuma basadaukiyar gaske. Hakan ne ya sa take amfani da ƙarfin damtsanta da na sihirinta tana zaluntar talakawanta. Gaba ɗaya sarakunan da suke mulkin wannan nahiyar suna matuƙar shakkarta da tsoronta, sai da ta kai cewa gaba ɗaya fatake da 'yan kasuwa sun daina ratsawa ta cikin birninta, domin da zarar ka shigo za ta zo da kanta ta yanka ma haraji mai yawa ta ce sai ka biya. Idan kuwa ka ƙi, take za ta sa a kama ka a kai ka can cikin kurkukunta a yi ta gana maka azaba mai raɗaɗi har sai ka mutu. Sannan ta sa a kwaso dukiyar da ka shigo da ita gaba ɗaya a ajiye mata ita a cikin taskarta. Lokacin da sarauniya Suzaila ta fahimci cewa duk 'yan kasuwa sun daina ratsawa ta birninta, sai ta baza dakarunta a cikin daji cewa duk inda suka ga baƙo ya zo giftawa to su kamo mata shi, kowane ne su kawo shi fadarta domin a yanke masa hukunci. Yayin da dokin Walisa ya zo ratsawa ta bakin birnin, sai dakarun suka hango shi daga nesa yana tafiya, sannan ga mahayin da ke kansa a kwance kamar matacce. Sai dakarun suka taho da sauri suka kewaye dokin, sannan shugabansu wani kakkaura ya ƙaraso inda Walisa take, ya sa hannu a daidai kan hancinta, ya ji alamun tana numfashi, sai ya yi dariya dubi abokan aikinsa ya ce, da alama wannan kyakkyawar budurwar ta sha wahala akan hanya kafin ta iso nan, domin tun da nake ban taɓa ganin wahalar da ta saka matafiyi ya iya bacci akan doki ba. Da jin haka sai su ma dakarun suka kalli junansu, sannan su ma suka ƙyalƙyale da dariyar mugunta. Ɗaya daga cikinsu ya ce, gaskiya ne mai gida, amma ai duk wahalar nan da ta sha ta zama ta banza tunda har ta iso birnin Dirgan. Da jin haka shi ma ya yi murmushi ya umarci wani daga cikinsu da ya janyo dokin da Walisa ke kai ya biyo shi da shi a baya. Daga faɗin haka sai take juya ya shige gaba, su kuma ragowar dakarun suka biyo shi a baya har suka shiga birnin Dirgan, har suka shiga cikin bata farka daga baccin da take ba. Wannan shine al'abin da ya faru ga Gimbiya Walisa bayan ta kuɓuta daga sharrin waɗannan mugayen kunaman. Al'amarin Sarki Aryan kuwa, lokacin da ya bar birninsa ya fito neman Walisa, sai ya shiga cikin daji yana ta faman gudu a cikinsa. A cikinsa kuma yana bin sawun doki guda ɗaya wanda ya fita daga cikin birninsa, kuma ba sawun kowa ba ne ba face sawun dokin da Walisa ke kai. Yayin da ya nisa yana tafiya a cikin dajin, sai kuma ya ga sawun dokin ya hargitse masa daga baya zuwa masu yawa, da alama akwai alamun wasu dawakan da suka bi hanyar bayan ita. Ko daga nan wannan al'amari sai kawai ya sauko daga kan dokinsa ya sunkuya ƙasa ya kalli ƙasar gurin sosai yana nazarinta. Daga can sai ya ɗebi ƙasar gurin ya shinshina ta da hancinsa. Ko da yin haka sai ya girgiza kansa tare da yin murmushi, sannan ya sake miƙewa tsaye ya kama dokinsa ya haye ya ci gaba tafiya. Sai da ya yi kwanaki 2 na tafiya ba tare da ya haɗu da wata matsala ba, sai a rana ta uku ne akan hanyarsa ya yi arba da wani irin murgujejen mummunan aljani wanda tun da ya zo duniya bai taɓa jin labarin aljani mai irin siffarsa da kuma girmansa ba. Lokacin da Sarki Aryan ya yi arba da wannan basamudan aljanin a gabansa, sai ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak sakamakon firgitar da dokin ya yi, har yana ɗaga ƙafafunsa na gaba sama yana shirin ya juya da baya saboda tsabagen firgitar da ya yi. Girman aljanin kaɗai ya isa abin tsoro, ballantana kuma munin halittar da yake da ita. Shi dai wannan aljani idan ka gan shi za ka ga jikinsa yana da matuƙar tsawo, amma ba shi da kauri sosai, domin girman kansa ma ya ninka jikinsa a ƙauri sau huɗu. Idanuwansa kuwa jajaye ne kamar garwashin mahauta, haka kuma hannayensa zanƙal-zanƙal ne waɗanda sun kai jikin nasa tsawo, sai dai su ma ba Ba su da tsawo, haka ma ƙafafuwansa sirara ne kamar yadda jikinsa yake. Idan kana kallonsa sai ka yi zaton idan iska mai ƙarfi ta taso za ta iya ɗaga shi sama ta maka da ƙasa, ko kuma ka yi zaton cewa nauyin kan nasa zai iya rinjayar jikin nasa ya rikitar da shi. Bakinsa kuwa dogo ne kamar irin bakin ungulu, sai dai shi nasa tsawonsa ya kai tsawon bishiyar dabino. Kai duk sanda ka yi alba da wannan aljani, dole ne ba za ka sake fatan sake yin alba da shi ba, domin ganinsa ma ba zai baka ka iya rayuwa cikin kwanciyar hankali ba. Ko da ya ja linzamin dokin nasa sai ya tsaya cak, suka fara kallon kallo da aljanin nan. Daga can sai aljanin ya sunkuyo da kansa ƙasa daidai da na sarki Aryan, sannan ya bushe dariya wacce saboda tsabar ƙarfin sautin nasa sai da sarki Aryan ya ji kamar dodon kunnuwansa za su fashe, sannan ya ce, ya kai wannan bil'adama, haƙiƙa yau ka yi gamo da ajalinka, domin kuwa wannan shine karo na farko da na fara haɗuwa da bil'adama, sai dai kawai ina samun labaran ku a gurin 'yan uwana. Tun da aka haife ni yau shekara ta 10,000 cif, kuma ban shigo wannan duniyar taku domin komai face burin cika burina. Face domin cika burina. Burina na samun damar da zan zama sarkin yaƙi a can nahiyarmu. Bincike ya tabbatar min da cewa wannan burin ba zai taɓa cika face na shigo cikin duniyar zubar da jini, wato wannan duniyar da kuke rayuwa a cikinta. Na mallaki kogunan shahararrun mayaƙa na wannan duniyar taku, na haɗe su guri ɗaya, na haɗa wani sihirin tsafi da shi, sannan zan sami damar zama sarkin yaƙi kamar yadda na faɗa maka da farko. Kuma sai gashi tun bayyana ta a karon farko tsautsayi ya haɗa ka da ni, kuma ina rantsuwa da sihirin tsafi na ba za ka tsira daga sharri na ba. Ko da jin haka sai shi ma sarki Aryan ya murtuƙe fuska ya kura wa aljanin nan idanu. Daga can sai shi ma ya bushe dariya, wacce dariyar tasa ta baiwa aljanin mamaki har ya ji kamar ya sa hannunsa ya talitse shi. Daga can kuma sai ya tsuke bakinsa ga barin yin dariyar, ya daka wa aljanin tsawa ya ce, ƙaryarka ta sha ƙarya, ka cika burin nan naka a kaina, domin kuwa ni ban kasance mara sa'a ba a rayuwata, kuma babu wanda ya taɓa samun galaba a kaina. Bayan haka ina tabbatar maka cewa tsafinka yaudararka ta yi, domin inda ta san sharrin bil'adama da ba ta turo ka cikinsu ba. Wannan duniyar tamu ta fi ƙarfin iko da nasara, don haka ina sauraron ka idan har ka isa ka cutar da ni ko kuma dokin da nake kansa. Ko da jin haka sai zuciyar aljanin nan ta harzuƙa har ya jikinsa na yi masa karkarwa. Cikin zafin nama ya sa hannunsa guda ya shuri sarki Aryan tare da dokinsa nufin ya matse su da hannun nasa yadda hatta ƙasusuwan jikinsa ya kakkarya su. Ko da ya ɗebe su sai nan take duk su biyun suka narke suka zama kamar ruwa, suka sulale da cikin tsakankanin yatsun aljanin suka sauka a ƙasa, sannan suka koma ainihin siffarsu. Yayin da aljanin nan ya ga haka sai zuciyarsa ta ƙara harzuƙa, ya kawo masa wani irin mahaukacin duka da ƙafafuwansa. Cikin baƙin zafin nama sarki Aryan tare da dokinsa suka dunƙule jikinsu guri ɗaya, take suka zama ƙasa. Ita ma ƙasar sai ta tashi ta bi cikin iska, ba ta sauka a ko'ina ba sai a bayan aljanin. Sannan ƙasar ta haɗe jikinta ta koma sarki Aryan tare da dokinsa. Cikin sauri aljanin ya juyo bayansa a lokacin da ya ji Aryan yana ƙalƙala masa dariya. Ko da suka haɗa idanu da shi sai ya tsuke bakinsa ga barin yin dariya da ce da aljanin, ai gashi nan ko yanzu na nuna maka hatsaribancin bil'adama, amma duk da haka babu abin da zai hana mu gwadawa da ƙarfin dantse da a bambance tsakankanin aya da tsakuwa. Ko da gama faɗin hakan sai ya dako tsalle daga inda yake tsaye ya sauka kan dokinsa a sama ya kawo wa aljanin mummunan sara. Cikin sauri aljanin ya sa wata 'yar gajeriyar addawa take hannunsa ya kare saran. Ko da makaman nasu suka haɗu sai wani irin tartatsin wuta ya tashi, nan take suka kacame da azababben yaƙi a tsakaninsu tare da kai wa junansu sara da suka. Ho ho, ai kuwa ana fara wannan yaƙin ne hankalin komai da kowa da ke cikin dajin ya tashi. Tsuntsaye suka fara guje-guje a cikinsa suna canja sheƙa. Su ko dabbobi suka dinga cakuɗuwa da junansu ba tare da sun sani ba, domin kuwa sai ga barewa ta shiga cikin garken zakuna ba tare da sun cutar da ita ba. Kura ta tashi ta turnuƙe sararin samaniya. Sai a wannan lokaci Aryan ya ƙara nuna wa aljanin tsantsan hatsabibancin bil'adama, domin kuwa duk da cewa aljanin ya fi shi girman jiki da kuma ƙarfin damtse, amma sai ya zama na banza, domin ko kaɗan ya kasa samun nasarar koda da wutar jikinsa. Ba komai janyo hakan ba face tsananin zafin namansa.
Ana cikin wannan fafatawar ne aljanin ya shammace shi ya gabza masa duka da ƙafa. Saboda ƙarfin dukan sai da ya tashi sama ya faɗo daga da ciki, wani gudan jini ya fita ɓargo daga bakinsa. Ko da aljanin ya ga ya sami wannan gagarumin nasara, sai shi ma ya ƙalƙale da tasa dariya ya ce, "Haba ɗan saurayi, kai wane ne ya taɓa ce maka tsafi yana ƙarya a cikin sha'aninsa? Ko ma dai wane ne ya faɗa maka, ina tabbatar maka cewa ƙaryarsa ta sha ƙarya, domin ga mutuwar ka nan a gabanka." Aiko yana gama faɗin haka sai ya kai wa Aryan taku da ƙafa da nufin ya talitse shi. Ko da ƙafar ta zo daidai jikinsa, sai ya nuna ƙafar da tafin hannunsa. Take wani irin haske ya fito ya ratsa jikinsa tun daga kan ƙafafuwansa har kan ƙwayar kansa. Nan fa aljanin nan ya ji kamar an zare masa dukkan kuzarin da yake jikinsa. Kafin ya ƙara yin wani yunƙuri, tuni Aryan ya daka tsalle daga inda yake ya cika masa takobi a tsakiyar ruwan cikinsa. Nan take fa cikin aljanin nan ya fashe, jini ya yi feshi daga cikin nasa. Shi kuwa Aryan sai ya sake daka wani tsallen ya koma can baya kaɗan. A lokacin ne hanjin cikin aljanin suka zubo ƙasa daga ruwan cikin nasa. Nan fa ya wani irin ihu wanda ya cika dajin gaba ɗaya, sannan ya sulale ƙasa matacce. Ko da ganin haka sai Aryan ya wani guntun murmushi, sannan ya mai takobin cikin kufe ya koma can inda dokinsa yake, ya kwanto ɓattar ruwansa ya zuba a fuskarsa ya wanke jinin da ya fita daga bakin nasa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba ya sake ɗanewa kan dokin nasa ya nusa cikin daji domin neman Gimbiya Walisa. Wannan shine abin da ya faru ga Sarki Aryan bayan sun fafata da wannan aljani. Al'amarin Gimbiya Walisa kuwa, lokacin da dakarun Sarauniya Suzaila suka ja dokinta suka shige ta cikin birnin Dirgan, har a wannan lokaci tana cikin halin barci bata farka ba. Duk inda dakarun suka ra'a da ita, idan mutane suka ganta sai su tausaya mata. Ba komai ne janyo haka ba face tsananin kyawun da suke gani, domin babu ɗan namijin da zai yi arba da ita ba tare da ya ji sha'awarta ba a cikin zuciyarsa. Kai domin duk inda ake buƙatar mace mai kyau, Gimbiya Walisa za ta iya shiga sahunsu. Su kansu dakarun da suke ɗauke da ita babu wanda bai ji a jikinsa cewa da ma a bar masa ita ya tafi da ita can gidansa domin da zama kuyangarsa ba. Kawai dai suna jin tsoron furta hakan ne don kada Sarauniya Suzaila ta yi musu hukunci mai tsanani. A haka suka dinga ratsawa da ita cikin gari har suka zo daidai gidan sarauta. Suna zuwa daidai ƙofar gidan sai dakarun da ke tsaron ƙofa suka buɗe musu ƙofa suka shige ciki, sannan suka maida ta suka rufe. ‘Yar ƙanƙanuwar tafiya suka yi suka iso ɓangaren da bayi suke. A cikin gurin ne aka ware wani ɓangaren daban ake ajiye duk wanda aka kama ya zo ƙetarewa ta bakin birnin, har sai Sarauniya Suzaila ta zo ta yanke masa hukunci da kanta. A yi kuwa suna zuwa bakin ɗakin sai suka sa makulli suka buɗe shi, sannan suka ɗaura mata manyan sarƙoƙi a hannuwanta, ƙafafunta da kuma wuyanta. Sannan suka sauke ta daga kan dokin nata aka fice da shi. Makaman da suke jikinta ma sai suka ɗebe suka raraye a jikin wata ƙusa wacce aka kafe a wajen ɗakin idan an fita daga cikinsa, sannan suka mai da ƙofa suka rufe suka koma ga bakin aikinsu. Fitar suke da wuya sai suka wuce zuwa wajen sarkin fada suka sanar da shi cewa sun zo da sabuwar fursuna mai tsananin kyawun gaske. Shi kuma kai tsaye zarce tarakar Sarauniya Suzaila ya sanar da ita halin da ake ciki. Ko da jin wannan baƙuwar fursuna sai Sarauniya Suzaila ta bushe da dariya ta ce, "Ai na fi ka sanin halin da ake ciki a yanzu, domin kuwa wannan fursuna ita ce wacce naɗe ina nema ruwa a jallo." Da jin haka sai mamaki ya kama shi, ya dube ta ya ce, "Shin dama kin san ta ne?" Ko da jin wannan tambayar sai ta yi murmushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, ina so ka sani ita wannan baƙuwar fursuna mutum ce mai hatsari, kuma ita ce wacce ta shiga tsakanin ‘yar uwata wato Jaruma Malfuza da Sarki Aryan, ta hana shi karɓar soyayyarta, duk da cewa kuwa ‘yar uwata tana matuƙar ƙaunarsa fiye da rayuwarta. Sanin kanka ne duk saboda shi ta bar birnin nan namu ta tafi can nahiyarsu har ta isa cikin birnin Shawana, birnin da Sarki Aryan yake mulki. Ta shiga gasa mai matuƙar haɗari, duk da ta san cewa wannan gasa daidai yake da gasar mutuwa, amma ta shiga cikin jaruman gasar duk don ta sami nasarar nuna wa Sarki Aryan soyayyarta a gare shi, kuma ta yi nasara a kansa. Sai dai kuma wannan baƙuwar fursuna da kake gani ita ce ta zo ta rusa duk shirin da 'yar uwata ta yi. Ni kaina na rasa abin da tafi 'yar uwata Malfuza, don haka zan ajiye ta a nan har sai shi Sarki Aryan ɗin ya zo da kansa ya yarda zai auri 'yar uwata Malfuza, sannan zan sake ta. Amma kuma dole ne na yi taka tsantsan akan Gimbiya Walisa, domin ita mace ce mai haɗarin gaske, domin muddin muka kuskura ta farka daga dogon baccin da take yi, to abu ne mai matuƙar wahala mu iya kama ta, ko da kuwa za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da Jaruma Malfuza."
Tana gama faɗin haka sai ta karanta wasu lasiman tsafi, nan take ta ɓace daga inda take, bata bayyana a ko'ina ba face gidan kurkukun da ke cikin gidan sarautar. A lokacin duk fursunonin suna cikin tsananin yunwa da ƙishirwa, sai koke-koke suke, amma ko da suka ga sarauniya Suzaila ta bayyana sai duk suka nutsu saboda tsananin tsoronta suke ji. Cikin sauri ta dafa ƙofar ɗakin da hannunta, take ƙofar ta buɗe kanta, ita kuma ta shige ciki kawai ta kwanto wata farar hula daga aljihunta ta hura ta a daidai hancin Gimbiya Walisa. Ai kuwa faruwan hakan ke da wuya sai baccin nata ya ƙara ƙarfi har tana mai shari. Ko da ganin haka sai ta bushe da dariya mai ƙarfin gaske wacce sai da ta ratsa ko'ina a cikin gidan sarautar, amma Gimbiya Walisa ba ta jin sautin komai saboda daɗin baccin da take yi. Ko da gama ƙirƙirar dariyar ta ishe ta sai ta sake ɓacewa, bata bayyana a ko'ina ba face turakar jaruma Malfuza. A wannan lokaci tana zaune a kan wata kujera, a gabanta an zube mata kayan ciye-ciye kala daban-daban, amma ta kasa cin su. Kawai dai ta saka su a gaba ne, amma zuciyarta cike take da tunanin Sarki Aryan. Bayyana take da wuya sai ta ƙarasa gabanta ta dafa kafaɗinta. Cikin sauri Malfuza ta ɗago da kanta don ta ga ko wane ne. Bisa mamaki sai daga ‘'yar uwarta Sarauniya Suzaila a tsaye a kanta ya mata murmushi. Cikin mamaki ta dubi ta ce, "Ya ke ‘'yar uwata, shin menene ya kawo ki a wannan lokaci, kuma murmushin me kike yi mini domin na kasa gane kansa?" Da jin wannan tambayar sai Sarauniya Suzaila ta yi murmushi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki domin yanzu kina dab da mallakar wanda zuciyarki ta mutu a cikin soyayyarsa." Da jin haka sai mamaki ya turnuƙe Malfuza ta ce, "Har yanzu ban gane manufarki ba." Ko da jin haka sai nan take ta kwashe labarin komai ta zayyane wa Malfuza. Da ta gama sauraron Sarauniya Suzaila sai ta kawai ta girgiza kai cikin alamun takaici ta ce, "In dai kuwa haka ne, to gaskiya kin tafka babban kuskure. Ki sani cewa ko kaɗan Gimbiya Walisa ba ta da hannu wajen hana Sarki Aryan karɓar soyayya ta, sai dai ma taimakona da ta yi a lokacin da yake dab da hallaka ni. Ina so ki sani wannan tarko da kika yi wa Walisa ba zai sa Sarki Aryan ya faɗa cikin soyayya ta ba, sai dai ma ya ƙara tsanata. Ke har yanzu abu ɗaya ne baki fuskanta ba, wannan abu kuwa shine shi so ba a taɓa sayansa da kuɗi komai yawan dukiya, kuma babu ruwansa da kyau ko nasaba. A taƙaice dai shi so gamo ne na jini, ba a iya yi masa dole. Duk wanda ya ce yana son ka to babu mai raba ka da shi. Haka ma duk wanda ya nuna baya ƙaunar ka to baka isa ka tilasta masa ya so ka ba. Don haka ina shawartar ki da ki saki Gimbiya Walisa tun kafin wata matsalar ta kunno kai." Ko da jin wannan kalamai sai Sarauniya Suzaila ta fusata a karon farko, ta daka wa Malfuza tsawa ta ce, To jama'a, menene zai shiga tsakanin jaruma Malfuza da Sarauniya Suzaila? Shin Sarki Aryan zai yadda ya karɓi soyayyar jaruma Malfuza? Mai zai faru ga Gimbiya Walisa? Don jin amsoshin waɗannan tambayoyin sai mu haɗu a cikin littafin Hatsabiban Sadaukai. To jama'a, duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen littafin Zubar da Jini, littafin marubuci Habibullah Muhammad Kabara. Marubucin yake cewa da ku duk mai son jin ci gaban wannan ƙasaitacce kuma ƙayataccen littafin sai ya tare mu a cikin ci gaban wannan littafi. Shi ma ci gaban littafin littafi ne mai zaman kansa mai suna Hatsabiban Sadaukai. In Allah ya yarda za ku fara jin mu da Hatsabiban Sadaukai gobe ko jibi ko gata in Allah ya yarda. Kuma shi ma yanzu mun canja tsarin karatu, babu karatu minti 10, babu karatu minti 20, sai dai daga kan minti 25 zuwa mintuna 30, 33 in Allah ya yarda. Kuma ba za mu taɓa sauka a kan wannan tsari da muka hau ba. To kuna kada ku manta kuna tare da Shuraihu Usman Inkiya 99%. To jama'a, da Allah zan yi amfani da wannan dama da na ɗan samu. Akwai wata channel da muke saka labarai, channel ɗin Bikira TV. Da Allah jama'a a je a sacin nata a YouTube, Bikira TV, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa. Kuma shi ma a channel ɗin ina nan ina karanta wasu daɗaɗɗen littattafai guda biyu, da littafin Hikayar Aladin Mai Fitilar Sihiri da kuma littafin Namijin Gaske, wanda ni ne nan da kaina na rubuta kuma ke karantawa a channel ɗin Bikira TV. Da Allah jama'a a je a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa, duka za a samu waɗannan littattafai a channel ɗin Bikira TV. Bikira TV, mun ba ku lafiya.